أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kama wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasin littafin Aljam'u Bayna Sahihaini na Yahaya ibn Abdul Aziz Al-Yahya hafizahullah. Har yanzu muna cikin kitabun sira, wannan cikin mujalladi na uku. Wannan shine darasin mu na 15, na 16 ko kenan, darasin mu na 16 a cikin wannan littafi mai albarka. Malik ya ce babu ismul ghadir li barrin wa fajir, babi mai magana akan hukuncin wanda Allah ya bashi shugabanci kuma ya yaudara ko ya yi ha'inci wanda ke shugabanta. Hadisi na farko, malai kawo hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala li kulli ghadirin liwa'un yawm al-qiyamah yu'rafu bihi. Annaban Allah yake cewa, hadisi daga Abdullah bin Umar, cewa li kulli ghadir, duk kowane mayaudari. Ghadir kalma ce ta ismu fa'il na an ɗauko ta daga kha'in, ghadir kha'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kowane mai yaudara wanda ke yaudara cikin shugabanci shi, liwa'un, yana da tuta, yawmal qiyama, ranar alqiyama, yu'rafu bihi, ana gane shi da ita. Wa fi ruwayati, wata ruwa yake cewa yuqalu hazihi ghadratu fulan bin fulan, wannan lauha ta wane ce, yaudarar da yayi wani dan gidan wani. Wa fi ruwayatin lamma khala ahlul madinata Yazid bin Muawiya jama'a Umar khashamahu wa waladahu faqala. Lokacin da Yazid bin Muawiya, mun karanta lokacin da muke kitabul iman cewa lokacin da yake mulkin shi sai mutanen shi suka yi mishi tawaye, suka sauke shi daga mulkin shi. To lokacin sai wasu suke ganin cewa Abdullahi bin Umar shine ta kamata ya riƙe mulkin nan. Umar Abdullahi bin Umar ya tattara mutanen shi, khashabahu, ya tattara zuriyar shi, wa waladahu, da 'ya'yan shi. Faqala, sai ya ce, wa fiha, daga cikin abin da ya faɗa, wa inna qad bay'ana hadha ar-rajul ala bai'illahi wa rasulih, cewa lalle mun ma wannan bawan Allah mubaya, shine Abdullahi, shine Yazid bin Muawiya, mun mishi mubaya irin ta wadda Allah da manzon shi suka yi umarni. Wa inni la a'lamu ghadaran a'zam min an yubayi rajulun ala bai'illahi wa rasulihi thumma yunsabu lahu al-qital. Ni yake ci Abdullahi bin Umar yake cewa ban taba ganin wanda ya yaudara ko kuma ha'inci irin wanda ku yi ma bawa biyayya, ku mishi mubaya'a tsakaninku da Allah ta hanya Allah da manzon shi, daga baya kuma ku shanye mishi baya. Ma'ana Yazid bin Muawiya lokacin da suka janye mishi baya, suka nuna cewa ba su san shi, shi kuma sai ya tattara mutanen shi, sai ya nuna musu in ma su dawo su ci gaba da biye shi ya koma bisa kujerar shi, in ma a yi yaƙi. To shine Abdullahi bin Umar yake cewa bai ga irin yaudarar da ta kai ba, kun yi ma Allah da manzan shi biyayya, mubaya'a, kuma shugaba mubaya'a saboda Allah da manzan shi, daga baya kuma ya zanto kun sabbaba yaƙi tsakaninku. Wa inni la a'lam ahadun, ya ce ban taba ganin wani ba, minkum khala'ahu wala baya'ahu fi hadha al-amr, ban taba ganin wanda aka taba mu irin wannan ba cikin ku, wala baya'ahu, ko kuma aka mishi mubaya'a li hadha al-amr, illa katibul faidal bayna faisal bainahu wa bainahu, kenan abinda zai sa rabuwa tsakaninku da wannan bawan Allah. A wata ruwaye ta bayyana cewa Yazid ibn Muawiya ya tattara mutane cewa immal qital immal mubaya'a, ko kuma ku yi mubaya'a ko kuma ayyaki. Wannan hadisi ya nuna mana mahallin shahid ɗinmu daga cikin abin da ake ce mai yaudara.
Ku mutanen da kuka zaɓi wani kuka ce ya kun yarda kun mai mubaya'a ya zanto shugabanku, to kuma daga baya ku ce ba ku san shi, ku juya mai baya ku ce ya sauka, to wannan shi ma yaudara ne, shi ma khida'a ne. Mun fahimta? To nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa wanda shi shugaban shi ne yaudar mutane, za a zo da tuta, a daga tutai ana cewa wannan tutar wane ce, dan gidan wane, ga alamar da ake gane shi, shi mayaudari ne wanda yaudari wanda yake mulki. Kuma kuna daga cikin ku yi daga cikin ku zanto cewa kuma mayaudara ne wanda kuka yi mishi mubaya, kun zaɓe shi ta hanyar Allah da manzon shi, kuma daga baya ku juya mai baya ku ce ba ku yarda ba. Kenan shi ma wannan khida'a ne, shi ma wannan mughadara ce, ka juya ma shugaban ka baya. Fiqhu na farko da za mu ɗauka cewa shi shugaba ya ji tsoron Allah. Duk wanda aka bashi shugabanci wanda mubaya'a ce ta musulunci, wanda mutane ne suka muka mubaya'a ta shura ta hanyar Allah da manzon shi, to idan ya yaudare su, to na wurin ranar alkiyama Allah zai tada shi da tuta cewa wannan wane ne dan gidan wane wanda aka ba shi shugabanci ya yaudara. Sannan su ma waɗanda suka yi mubaya su sani cewa idan suka juya baya suka nuna ba su san wannan shugaban, mun fahimta, bayan sun mai mubaya'a tare da izinin shari'a ta hanyar shura, sai kuma aka juya daga baya aka ce ba a san shi, aka sauke shi, wanda kuma shugaba ne na musulunci. Shugaba na musulunci ba kai ke aza shi ba, ba ƙuri'a ake ba, zaunawa ake ahlul shura a yi mushawara. In aka yi shawara sai a zaɓe shi, kun mishi mubaya'a ta hanyar cewa ya yi muku shugabanci irin wanda Allah da manzon shi ya umarni, kuka ce kun yarda ku yi mubaya'a, to yanzu ya da'a gare shi ta zama dole, da'a gare shi ta zama wajibi. Kenan nan Abdullahi bin Umar yana nuna cewa a yi mishi ya tara ƴaƴan shi da dangin shi gaba ɗaya, a yi mishi mubaya'a, a bar shi ya koma bisa mulki shi shine yafi, ba a juya mishi baya ba a ce dole sai ya sauka. Sai babi na gaba, babu karahiyyat tamanni liqal aduwi, babi mai magana akan cewa makaruhi ne mutum yayi kwaɗayin ya haɗu da maƙiya wurin hilin yaƙi. An Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd ayyamihi allazi laqiya fiha al-adu intazara hatta malat ash-shams. Abdullah bin Abi Aufa ya rawaito ruwaya cewa annan manzo Allah tsira da amsa Allah su tabbata gare shi fi ba'd ayyamihi, cikin wasu kwanakan shi, allati laqiya fi al'adu, ma cikin kwanakan da aka yi yaƙi cikin gazawat inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wannan hadisin bai bayyana cewa wace gazawa bace ba, amma intazar hatta malat shams, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tahi yaƙin ba har sai da ya jira sai da rana ta yi sanyi. Sun maƙama fi nasi, sai tashi tsakanin mutane yana musu hurba. Faƙala ayyuhan nas, sai ya ce ya ku mutane, la tamannaw liqa al aduwi, kada ku yi kwaɗayin ku haɗu da maƙiya, wa sallallahu lafiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. Fa iza laqitumuhum fasbiru, idan kuma Allah ya kaddar sai ku haɗu da su, kuka haɗu su, kuka haɗu da maƙiya, fasbiru, ku yi haƙuri. Wa alamu anna aljannata tahta zilal suyufi, ku sani cewa aljanna tana nan ƙarƙashin inuwa makamai. Sun maƙala Allahumma manzilal kitab, ya Allah kai ne wanda ka saukar da littafi, wa mashiriyar sahab, kai ke gudanar da gizagizai na saukar da ruwa, wa hazimul Ahzab, Allah kai kadai ka rosar da rundunar yaƙi rana da aka yi yaƙin Ahzab, wa fi ruwatu sari'ul hisab, ya Allah kai ne mai saurin yin hukunci, ihzimhum, ya Allah ka dargazar da su, wa zalzilhum, ya Allah ka sabkar da ka girgiza ƙasa daga ƙasar su, wansurna alaihim, ya Allah ka mana nasara a kansu, ka ba mu nasara a kansu. Wani hadisi na Abdullah bin Abi Aufa, ruwayar da ba Bukhari ba ta sahihaini ba, ta tabbata cewa Salim ya zo ya maula Ubaidillah, Salim maula Ubaidillah ya zo ya iske rubutun hadisi cewa Ubaidillah Abdullah bin Abi Aufa ya rubuta wannan hadisin ya aje a gidan Ubaidillah, shi kuma ya ɗauka ya karanta. Gani yayi ya rubuta, an rubuta an aika mishi ya gani ya karanta. Kenan Abdullah bin Abi Aufa shi ya rubuta magana zuwa Ubaidillah. Kenan wannan a sanadin wani hadisi shi ake ce mame cewa rawaito hadisin da Ba ni na rawaito shi ba, gani na a aje, shine ake cewa makatib. A aje kawai in gani wani ya rubuta ya aje, ko kuma ijaza. Duk ana ce mishi ijaza. Wane ya ce je ka ɗauko littafi na da na rubuta, akwai hadisai ciki, na maka sauƙi, je ka ɗauka ka rawaito shi, ka rubuta da sunanka cewa ka rawaito, ka karance shi wajena, ko da baka zauna na karanta maka gabana ba. Shine ake ce ma al-ijaza. Mun fahimta? To wannan duka kaso ne daga cikin kason hadisai waɗanda ake karɓar su. Mun gane? Daga turqu tahammulul hadis, hanyoyin da ake ɗauka hadisi, akwai ijaza, cewa na rubuta littafi yana wuri kaza, in maka izini in ce je ka ɗauki wannan littafin, akwai hadisai ciki wanda na rubuta, je ka ɗauka ka rawaice, ma'ana ka rubuta cikin littafin kana maka izini. Mun fahimta? To wannan Salim, kaga Abdullah bin Abi Aufa ba shi ya karanta da shi wannan hadisin ba. Sannan shi ma Ubaidillah da aka aiko littafin zuwa gare shi, ba shi ya karantar da Salim ba. Mun fahimta? Amma hadisin muka duba ta wata ruwaya daban kuma hadisi ne ingantacce. Mun fahimta? Abdullah bin Abi Aufa ke cewa radiyallahu anhuma, Allah ya kara mishi yarda da shi da baban shi. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amsa Allah tabbata a gare shi, fi ba'd ayyamin lati laqiya fiha al'adu, cikin wasu kwanakai da ya haɗu da makiya. Intazara hatta malat shams, annabi sallallahu alaihi wasallam ya jira har sai da rana ta karkata ta yi sanyi. Wannan daga cikin usulubi, daga cikin hikima ta in za a tahiya yaƙi ana barin har rana ta yi sanyi. Mun fahimta cewa a cikin rana, a cikin tsananin rana, abin zai zanto akwai matsala guda biyu: akwai zafin rana kuma akwai zafin haɗuwa da makiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin hikima yana bari har sai lokacin da rana ta yi sanyi. Sun maƙala, sun maƙama fin nasi, sai ya tashi ya yi ma mutane huɗuba. Faƙala ayyuhan nas, sai ce ya ku mutane, la tamannau liqa al'adui. Wata ruwaya la tatamannau, na wurin la tamannau, wata ruwaya la tatamannau da ta'un guda biyu. Kada ku yi kwaɗayin ku haɗu da maƙiya. Kenan wannan hadisi za mu ganin cewa haɗuwa a ta yaƙi, a yi kwaɗayin a ta yaƙi makaruhi ne, amma kuma ya halitta ka kwaɗaita ma kanka cewa Allah ya arzuta ka da shahada. Wannan ya tabbata. Ka kwaɗaita cewa Allah ya arzuta ka da shahada ya halitta, amma ka kwaɗaita cewa Allah ya kawo lokacin da za ta haya yaƙi, ku tai ku yi yaƙi, wannan ba a fatan yaƙi. Mun gane? Mutum kada ya kwaɗayin a ta yi a yi yaƙi. Ibn Hajar da Ibn Usaimin cikin mu'asirin suka ta cewa menene hikimar cewa kada ka yi kwaɗayin a tahi yaƙi? Menene hikimar cewa kada ka yi kwaɗayin a tahi yaƙi? Da kuma cewa ka san cewa an ka tahi aka yi yaƙin nan, idan aka kashe ka hilin yaƙin nan ka yi shahada kuma ka zama ɗan aljanna. Idan ɗaya daga cikin hanyoyin tahiya aljanna a samu aljanna shine a tahi yaƙi. Kenan ina da iko in kwaɗaici a tahi yaƙi dan a je a kashe ni in yi shahada. Mun fahimta? To amma makaruhi ne ka kwaɗaici haka, saboda me? Ba a kwaɗayin tashin hankali. Daga cikin hikima, ba a kwaɗayin tashin hankali saboda ba a san ƙarshen shi ba. Amma idan aka kawo muku hari, duka gazuwa ta ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, babu gazuwar da ya tashi da kanshi ce a tashi a je a yi yaƙi, a tashi a je a yi yaƙi. A sai dai duk inda aka tahi, in ma ya zanto wasu ne suke son su yi mudafa'a, ko suka taho, mu kuma musulmai mu yi mudafa'a mu kare kanmu. Ko kuma ya zanto ga wasu an ce su musulunta, su shiga musulunci, suka kiya, to yanzu sai mu yaƙe su. Dama an ba mu oken cewa duk wanda ya ƙi musulunta to a yaƙe shi. Qatilul lazina yaluna. Kina Allah subhanahu wataala ya halatta mana cewa mu yaƙi kafirai in sun ƙi shiga musulunci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma 'yan Ta'if. 'Yan Ta'if kafin ya shiga sai ya ce muku ku yi ne wanda ya za ya shiga musulunci ya ɗaga hannu ya sauko. Duk wanda bai sauko ba, an ba mu iko mu yaƙe su. Daga cikin su wasu suka musulunta suka sauko. Daga cikin su akwai Nufai wanda ake malakabi Abi Bakrata, akwai Nafi wanda aka yi mishi laƙabi, wanda ɗan uwa ne da ga Abubakar, uwa ɗaya uba ɗaya. Suka ɗaga su bi kawai da suka ɗaga hannu suka ce ya annabi Allah, sun yi saranda, sun musulunta.
Sauran suka kiya, aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka zagaye garin aka yaƙe su. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya biyu ne yake yaƙan mutane. In ma a ce a tahi yaƙin kafirai ba a shiga sai an roƙe ku, ku musulunta ko kuma yaƙe ku. In ba ku musulunta ba, me zai faru a yaƙin ku zami? Kenan da tahiyyar mu dama ba yaƙi muka tai ba, mun taya muku wa'azi ne ku shiga musulunci. In kuka kiya to yaƙi ya faru. Kamar yaƙin Badar, yaƙi na farko a musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tahi ba yaƙi ya niyyar tahiya ba, ya tahi ne neman ramuwa akan abin da aka ƙwace musu na dukiyoyinsu daga Makka. Ka kenan ba yaƙi ya niyyar tahiya ba. Za mu ga duka gazawat inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke taya, yana tahiya ne a muku wa'azi ku musulunta ko kuma kuka kiya. Dan aiken da za a aika ana ba shi umarnin cewa a gaya musu za mu zo mu nemi su musulunta, in ba su musulunta ba za mu zo mu yaƙe su. Mun fahimta? Kenan musulunci bai baka dama cewa ka yi kwaɗayin a yi tashi hankali a yaƙi ba. A'a, in an haɗo muku to ku yi ƙoƙari ku kare kanku. In an haɗo muku ku yi ƙoƙari ku kare kanku, kamar yadda ya faru cikin yaƙin Uhudu. An haɗo musu sai suka yi ƙoƙari dan su kare kansu ne, ba dan su yi yaƙi ba. Mun fahimta? Can kuma yaƙin Badar sun tahe ne dan su kwato dukiyansu, ba dan su yi yaƙi ba. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, ya yi yakuwa ga mutane cewa kada ku yi kwaɗayin a yi yaƙi. Yin yaƙi tashin hankali ne, tashin hankali ba a fatan tashin hankali saboda ba a san lokacin da za a tsaya ba. Annabi ke cewa wa sallallahu al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Wa sallallahu al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum fasbiru, idan kuma Allah ya kaddar sai an yaƙin, fasbiru, ku yi haƙuri. Idan kuka yi haƙuri, wuri ne na hilin daga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kharaja fi sabilillah, man kharaja li jihadi fi sabilillah fa huwa fi sabilillah hatta yarji ila ahlihi. Duk wanda ya tahi zuwa jihadi fi sabilillah to yana bisa hanya fi sabilillah, yana bisa hanya Allah har sai ya dawo gidan shi. Wani hadisi yake cewa faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Kenan in ka hita to kai haƙuri, ka san kana bisa turba ta musulunci, kana bisa turba ta lada. Mun gane? Ba a haɗuwa da makiya a ce a gudu a fasa. In aka shiga yaƙi to ba a dawowa. Daga cikin manya-manyan zunubai shine wa tawalli yawm zahaf, kamar yadda hadisi Abdullah bin Mas'ud ya bayani cewa in aka tahi yaƙi ba a dawowa, dole ka yi haƙuri ka tsaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ga mana wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's. Kaga hinal ba's dole a yi haƙuri. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa idza laqitumuhum fasbiru. Can kuma Allah ya faɗa cikin Qur'an cewa wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's. Hinal ba's kenan lokacin da ake yaƙi. Nan Allah ya mana umarni dole mu tsaya. In aka fara yaƙi ba ka cewa ka sare mutanen nan sun yi ƙarhe mu ba mu iya da su, ba a dawowa. In ma ka tsaya ka yi shahada, Allah ya karɓi shahadar ka, ka mutu dan aljanna. In ma kuma Allah ya sa ku ci nasara, Allah ya ba ku nasara, kuma ku ci nasara kan yaƙin kuma ku dawo salin alim. Mun fahimta? Allah ke cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa alamu, ku sani, annal jannata tahta zilal suyuf, cewa aljanna tana nan ƙarƙashin inuwan addana ko kuma makamai. Nan aran kalma ne akai, tahta zilal suyuf, ma'ana ta hanyar yaƙi ne ake samu aljanna. Ɗaya daga cikin hanyoyin samun aljanna shine a tahi yaƙi fi sabilillah. Mun gane? Ba ana nufin addina da ake tafiya wurin yaƙi ba sai an je ƙarƙashin ta ne ake samun aljanna. A'a, ta hanyar daga cikin hanyoyin da ake samun aljanna shine mutum ya hita ne, ya hita yaƙi fi sabilillahi da addinan shi da makaman shi, ya je a kashe shi, to ya mutu dan aljanna. Kenan duk wanda aka kashe hilin yaƙi ya mutu dan aljanna, kamar da muka yi bayani falalar shahidai a baya. Sun maƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce Allahumma munzilil kitab, ya Allah kai ne ka saukar da littafi shine Alqur'ani, wa majri sahab, ya Allah kai ne ke gudanar da gizagizai da abin da ke cikin su da abin da suke sabkarwa na ruwa, ba wanda ke yin wannan sai kai kadai. Wa hazimul Ahzab, Allah kai ne ka rusa lokacin da rundunar da aka tara a lokacin da aka ta yaƙin Ahzab sun taru mutane masu yawa, wata ruwa ke cewa sun kai 10,000 lokacin da aka yaƙin Ahzab. Kafuran da suke son su zo su kawo ma musulmai farmaki sun kai 10,000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta roƙon Allah, Allah ka rusar da su gaba ɗayan sai Allah, sai da Allah ya rusar da su. Shine hazimul Ahzab, rundunar da suka zo su kawo yaƙi Lokacin yaƙi Ahzab, Allah kai kadai ba wanda ya kama maka, kai kadai ka rusar da su. Kaga wannan kalmomi ne daga cikin kalmomin da yabo ne ga Allah subhanahu wataala. In za ka roƙon Allah, Allah karɓa maka. In za ka roƙon Allah, Allah karɓa maka addu'arka. Kai yabo ga Allah subhanahu wataala. Allah kai ne ka saukar da littafi, Allah kai ne ke halitta, kai ne ke kashewa, kai ke rayawa. Ya Allah kai ne wanda babu wani abu bauta da gaskiya sai kai kadai. Ya Allah kai ne ke badawa, kai ne ke arzitawa. Duk wannan kalmomi yabo ne ga Allah subhanahu wataala kamun ka roƙe shi abin da kake so. Daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana roƙon, zai roƙi Allah, yana farawa da addu'a da yabo ga Allah subhanahu wataala. Za mu ganin cewa cikin khutbatul haja yana fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu. Kaga duk wannan yabo ne ga Allah subhanahu wataala kafin ka faɗi hajar da kake da ita. Wa fi riwayatin sari'ul hisab, cewa kuma ya Allah kai ne mai saurin yin hisabi, kai ne mai saurin yin hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihzimuhum, ya Allah ka rusar da su, wa zalzilhum, ya Allah ka girgizar da ƙasar da suke bisa ita, wansurna alaihim, ya Allah ka ba mu nasara a kansu. Kaga duk wannan sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero yabo ga Allah, sannan sai ya faɗi buƙatar shi, Allah ka rusar da su, Allah ka yi musu kaza lokacin da aka tayi yaƙi. Sai babi na gaba, babu alharbu khid'a aw khada'a, diya halitta khid'a da kasara ko khada'a da fataha. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-harbu khada'a, khada'a ala wazn fa'ala kama daraba. Kenan khada'a usulubi ko kuma tauriya ko kuma yaudara. Mun fahimta? Kenan yaƙi yana buƙata, kenan wannan mubtada ne da khabar. Yaƙi yana buƙatar me? Yana buƙatar me? Salo. Yana buƙatar salo. In za a tahiya yaƙa kafirai, ba a yi tawa da rana, kuma ba a yi tawa gatse gatse gaban mutane, a ji a ratsa mutane, za mu zuwa mu yaƙe ku, mu shiga garin ku da addina da makamai. A kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in za ya hita yaƙi, in za ya hita ta ɓangaren Sham, in ta ɓangaren Sham ne zanuwa, sai ya hita ta ɓangaren Makka. Daga 'yan Madina ba wanda, saboda akwai munafukai da ke Annabi sallallahu alaihi wasallam ke rayuwa tare da su, akwai Yahudawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke rayuwa tare da su. Idan aka ga Annabi ya fita, ba a san wani gari, in sanin in garin da za a tahiya sananne ne, to daga nan akwai munafukan da suna iya aika sako a gaya ma 'yan nan garin. Mun fahimta? Kuma ana iya hwada ma 'yan garin kafin su shirya. Dama yaƙi alharbu kada ka hwaɗo musu ba su shirya ba. Mun fahimta? Duk wannan ya halitta. In za ku tahiya, ku bi hanyar da ba hanyar da ake zuwa garin ba, sai ku bi wata hanya. Usulubi ne da salo ne in za ta tahiya yaƙi, shine alharbu kada. Wasu malaman suka ce alharbu kada, in mutum za ya yaƙi, yana da kyau, ya halitta ya yi tauriya. Ina za ku da wani da wani? Ga munan mun ɗauki makamai. Ina za ku? Gona za mu. Nan kawai cikin kayan nan menene ciki? Kayan yaƙi ne. Wannan muka duba sharhin Ibn Usaymin ya faɗi wannan magana cewa in za ku ta yaƙi, yana da kyau ba sai kun hito ƙararraba kun ce za mu ta yaƙi, a ku yi shiga irin ta za ku ta kasuwanci. Ina za ku? Kasuwa za mu. Ina za ku? Gari kaza za mu. Garin kaza wa ya san me za ku yawa? Mun fahimta? Saboda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zamani da waɗanda siffofin munafikai ke garin su, sai iya gaya ma 'yan garin su, kuma 'yan garin su shirya ta yadda abun zai zo musu da wahala. Ko da Allah ya kaddara cin nasara, to abun zai kawo musu wahala. Amma wani lokacin yaƙi yana buƙatar salo, alharbu khada'a yana buƙatar salo. Ko haɗo ma mutane ba san ko me kuka zo yi ba. Mun fahimta? Saboda me wannan ya halatta? Saboda an ce su musulunta, sun ce ba su musulunta. Kuma tana yiwa suna da makaman da ku sun hina ku. Kuma yanzu ko an sa ku ne ku yaƙe su su shiga musulunci, ko kuma a yaƙe su a kashe su bar duniya. Mun fahimta? To diya yana da kyau a yi usulubi wurin yaƙi. Sai babi na gaba, babu gazwatin nisa'i wa qitalihinna ma'ar rijal. Babi mai magana akan cewa halaccin cewa mata sun iya hita tare da maza wurin yaƙi. A sanin da aka sani, idan aka zo yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani Za mu karanta hadisi nan gaba, annabi ya hana in za a taya yaƙi a kashe mata, a kashe yara ƙanana, saboda su ba su cikin masu yaƙi. In aka ta yaƙi maza ake yaƙa, namiji da namiji a hito a yi mubaraza, a haɗu da juna. In akwai mata a garin, in aka zo sai da tsallake su a nemi mazansu a yaƙe su. Mun fahimta? In kuma an hita cikin daji ne, ga matansu can wurin, in dai matan ba sun kawo sun hito da makamai ba ne ba, in sun hito da makamai ne, to kuma da makaman ku kuna iya haɗuwa da matan ku yaƙi. Mun fahimta? To nan wurin shi wannan hadisi yana karantar da mu cewa babu yana zai karantar da mu hadisan da ke nuna cewa idan sun hito ana yaƙin da su ya halatta ku yaƙe su. Mun gane? Amma asalin yaƙin ba a yaƙan mata. In kuka zo kuka isa garin, dama annabi sallallahu alaihi wasallam in akwai inda aka zo sai tsara ake sa a sa yan garin tsakiya, ba wanda za a hita. To aka zo mazan su kawai za a yaƙa banda mata. Daga cikin usulubin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke bi in za a yaƙi na farko, ya lura da cewa a saurara kafin a shiga garin, in an ji kiran sallah to garin musulmai ne. Mun fahimta? Ko kuma ko da garin kafirai ne, an gaya mana cewa wancan garin kafirai ne, to in dai akwai kiran sallah alama cewa cikin su akwai musulmai, kamar je mu yaƙi musulman su kenan, sai mu shiga mu bi su da lalama. Mun fahimta? Ana Anas radiyallahu anhu qala lamma kana yawm Uhud, lokacin da aka yi yaƙin Uhud, in hazama nasu an nabi sallallahu alaihi wasallam, mutane sai suka tarwace suka ƙyale annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Talha bayna yaday nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ba kowa kusa da shi, sai Abu Talha yake zagaye da shi, mujawwibin alaihi bi hashafatin allahu, sai annabi sallallahu sai Abu Talha mujawwif ya zagaye shi bi hashafa da wata riga ta fata wadda in an yo jiwa, in an halbo makami ba ta huda wannan saboda fata ce. To Abu Talha sai ya zo ya zagaye annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yaƙi yayi yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni. Dama daga cikin usulubin yaƙi ana raba mutane, ba a cewa duka mu shiga a kashe mu gaba ɗaya, sai a raba, wasu su koma gefe, wasu su shiga, adadin wa'ancan adadin mu, sannan a shiga hilin daga. Mun gane? To ƙarshe da yaƙi yayi da yaƙi, tunda dama yaƙin hujumi ne aka yi ma sahabbai, ba su shirya ba, an faɗo musu ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni wasu sahabbai, ya umarci wasu sahabbai ya ce su koma gefe. Ƙarshe da yaƙi ya yaƙi, kowa ma da wanda ke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam duka kowa ya kauce, sai sahabi Abu Talha da shi da Sa'ad bin Abi Waqas su kadai suka tsaya. Shi Abu Talha dogo ne, sai ya kare annabi sallallahu alaihi wasallam da tsawon shi, ya kare annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ga da jikin shi, ta yadda in wani ya halbi ta gefe sai dai halbi Abu Talha. Idan kuma daga sama ne, dama ya kare tsawon shi, ya kare annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai a halbi kanshi. Mun fahimta? To Abu Talha yake, Anas dan Malik yake cewa lokacin da mutane suka kaurace suka ƙyale annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sai Abu Talha yake kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Abu Talha, Abu Talha ya kasance rajulan ramiyan shadidan nazai, ya kasance mutum ne wanda ya iya yaki, ya san yaki, ya sa hannun shi, shadidin nazai, yana da sauri. In za a iya hiddo mashi ko kibiya ya sanya ya hada masa baka, ya hiya sauri. Anas dan Malik yake cewa ƙasar yau mai zan kausaini aw salasa, a wannan yinin sai da ya karya yake kobe wannan inda ake sanya mashin, yanda ake sanya kibiya, kwari ko, to sai yake da karya guda biyu ko guda uku. Wa kana ar-rajulu yamurru ma'ahu bi hashafat bi ja'aba minan naili ja'aba. Sai ga wani bawan Allah zai zo da yake kibiyoyi cikin abin da dauri, cikin buhu ake sa su, buhun da aka daure kibiyoyin shine ake ce ja'aba. Yake cewa minan naili, abin da ke akwai ciki duk kibiyoyi ne ciki. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in thuru hali Abi Talha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zazzage su, zazzage su Abu Talha saboda ya iya halbi. Zazzage ka shirya mai, ka haƙa mashi, ka bashi halba saboda ya iya halbi. Qala wa yashrafu nabi sallallahu alaihi wasallam yanzuru ila alqaumi. Kenan shi yana kiyaye da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma yana son ya zuro kan shi idan ya kalli al'umma ya muke faruwa. Fa yaqulu Abu Talha, shi kuma Abu Talha yana cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, la tushrif bi sayba, la tushrif yusibuka sahamun min saham alqaumi, kada ka hiddo kanka, la tushrif, kada hiddo kanka, yusibuka sahamun min saham alqaumi, kada ka hiddo kanka ayo halbi Halbin wa'ancan maƙiyan su halbe ka, tunda ya riga ya kare shi ta gefe dai bai halbuwa. Sannan kuma tunda ya ɗan ɗara shi tsawo ta yadda in daga gefe aka halbo, daga sama aka halbo, sai dai shi halbe shi. To shine Annabi ke ɗaga kan shi dan ya ga me ke faruwa, tunda shugaba ne ba ya koma gefe ya zauna, amma da yake shugaba ne dole a maida shi gefe a kiyaye, a tsare shi ya samu tsaro. Abu Talha ke cewa kar ka hiddo kanka dan wa'ancan bayan Allah maƙiyan su halbe ka. Sai Anas dan Malik yake cewa tajri duna nahari duna naharika, ya zanto in za ina kiyaye da ƙirjina, in za a halbin ka sai da halbi ƙirjina, nahari duna naharika, ƙirjina yana bayan ƙirjinka, duk lokacin da za a halbi sai da halbe ni. Wala qad ra'aytu Aishata bint Abi Bakar wa Ummu Sulaim, yake cewa Anas, na ga Aisha matan manzon Allah da Ummu Sulaim, ita ce mahaifiyar shi, mata Abu Talha, ma Anas din kenan, mata Abu Talha, yake cewa na gansu innahuma la mushammiratani ara khadam suqihima, ina ganin cewa na gansu sun lallaye jikin, sun sanyo kaya, amma suna sauri ta hanya ina ganin abin nan kwabrinsu, suqihima, ina ganin kwabrinsu, mun gane, ara khadam suqihima, ina ganin hasken kwabrinsu. Kenan bayan ana cikin yaƙi sai ana tsaye, sai mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da mata Abu Talha, tun daga mazajen su nan tsaye, sai suka rugo da sauri. Anas ke cewa ina ganin su suna sauri kowace ce, har sai da na ga hasken kwabrin su gaba ɗaya. Taban wannan kafin a saukar da aya ta hijabi ne, tunda aya ta hijabi da nesa nesa aka saukar da ita. Wannan shekara ta 3 ne bayan Annabi ya zo Madina. Kenan shekara ta 3 ne aka yaƙin Uhud. Tunzi'anil harbi alqirabi ala munzi muridahuma, haka ne, muzidahuma ko tafriganihi fi aqwamil qaumi, kenan fi afwahil qaumi, sun taho da salka ta ruwa, suna zowa suna shayar da mutane, suna zuba ga bakin mutane. Sun mai tarji'ani fatamla'ani, sai su koma kuma su ƙara cikowa. Litaji'ani fatafrigani bihi fi afwahil qaumi, sai su dawo, sai suka je cikin gari suka, tunda Uhud kusa da Madina ne, sai su je su cebo ruwa su ciko wannan salkokin su kawo su zuba ma mutane su sha, sannan kuma su ƙara koma su ƙara cikowa. Walaqad waqa as-sayf fi yadai Abi Talha imma marratayn aw imma thalasan, yake cewa na ga mashi ya soki Abu Talha imma so ɗaya imma so biyu. Kenan Anas dan Malik ke cewa yana tsaye, Abu Talha yana kiyaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ga mashi ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, saif adda kenan, abin yanka. Yace ya ga an yanke Abu Talha so ɗaya ne ko so uku, ko so biyu ne ko so uku. Wani hadisi yana karantar da mu halaccin cewa mata yana halal ne a ta wurin yaƙi da su ko dan su yi hidima ga masu yaƙi. Za mu karanta nan gaba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu gazawat da wata ruwaya da Anas Ummu Atiya, mata Ummu Atiya ɗaya daga cikin agaji, take cewa Annabi ya kasance yana tahiya da mu hilin yaƙi dan mu riƙa kulawa da waɗanda aka ji mu ciwo, mu ɗauko waɗanda aka ji mu ciwo mu maida su gefe mu musu magani, sannan kuma wanda aka kashe su ma mu maida su gefe. Ummu Atiya take cewa cikin wata ruwaya daban. Kenan kaga wannan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hita da su, amma wannan Aisha da Ummu Sulaim ita ba da su aka hita ba. Su ne kawai suka ga cewa ya kamata a je a kai ma wancan bayan Allah ɗauki, ana cikin yaƙi, zafi yayi zafi, suke kawo musu ruwa su shayar da mutanensu, sannan kuma su koma su ƙara cikowa. Wani hadisi kuma yana karantar da mu idan aka ta yi yaƙi da shugaba, to shugaba yana buƙatar kariya, saboda duk wanda aka tahi yaƙin, al'ummar da za su yaƙin su ƙoƙari suke su kashe shugaban, ƙoƙarin su su kashe shugaba. Idan aka kashe shugaba a yaƙi ya ƙare. To shugaba ana buƙata a bashi kariya, ba ya hitawa ga hili ya zo shi ma a yaƙi da shi, a kariya ake bashi, saboda shi ke baku command, ya ce muku ku yi ɓangare kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Idan aka kashe shi ai magana ta wanda zai baku shawarwari ya tafi. Idan kaga shi yasa Abu Talha ya zo ya kawo kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya nuna cewa hirsin sahaba, ƙoƙarin sahabbai akan kulawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana Abu Talha ya ce kada ka hiddo ƙirjinka, kada ka leƙa ka hiddo kanka wurin halbi a halbe ka. An iya halbinka in aka yi, amma ka bari na da a halbe ka gari ni a halbe ni. Sannan kuma yake cewa ƙirjina yana bayan ƙirjinka, in za a halbi da a halbe ka ni kai tsaye ni ne za a samu. Kaga wannan ƙoƙarin sahabbai da suka kawo da suke kulawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana nuna cewa ma ashe yaƙin Uhud lokacin da aka yi, ashe mutanen gaba ɗaya ne suka tarwace, suka baje, suka ɓace, kamar yadda wannan ruwaya ta Anas take nuna, in hazaman nas, mutane suka ƙaurace gaba ɗaya. Akwai ruwaya da ta tabbata cewa mutum biyu ne kawai aka bari, Abu Talha da Sa'ad bin Abi Waqas. Mun fahimta? To dama shi tarihi abin da ya tabbata da isnadi ingantacce shi ake faɗi. Akwai abin da saboda babu abin da aka hi samun da hadisai da ifai da khurafat da isra'iliyat kamar cikin tarihi. Mun fahimta? Musamman sira. Sau da yawa in ba an samu hadisi ingantacce ba, to baka saurin karda abin da ka karanta sai in ka tabbatar da inganci, sai in ka tabbatar da ingancin magana. To kaga nan wannan ruwaya ta nuna cewa mutum biyu ne, wai wannan Abu Talha ne kawai. Waccan ruwaya kuma ingantacce ta nuna cewa Abu Talha da Sa'ad bin Abi Waqas. Wani hadisi kuma ya nuna cewa idan aka ta hilin yaƙi, su kaga nan wurin su Ummu Sulaim da Aisha ba yaƙi suka tafi ba, haramun ne ko da su kafirai, haramun ne su halbi musulmai, wai matan musulmai. Mun fahimta? Kamar yadda kuma yanzu in kuka ta yaƙi ba ko yaƙan matan kafirai, to kuma haramun ne ku yaƙe su, su ma haramun ne su yaƙi matan ku. Sai babi na gaba, babin madawatin nisa'i aljarha fil gazwi. Kenan babi mai magana akan mudawatin nisa'i, mata su riƙa ba mazaje ma ko kuma masu ciwo su ba su kariya, su ba su magani, aljarha ko jurha fil gazwi, a wurin hilin yaƙi. An Rubai'ata bint Mu'awwadh radiyallahu anhu ma qalat kunna naghzu ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah, Rubai'a take cewa mun kasance muna yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Rubai'a muna da tarihin ta, mun karanta hadisin ta baya. Rubai'a wadda Anas bin Nadir aka karya mata haƙori, aka zo za a yi hukunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hukunci, Anas bin Nadir ya ce la tukusar saniyatu Rubai'a, ba zan yarda ba a karya haƙorin Rubai'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya Anas, kitabullahi qisas, hukuncin Allah da ya saukar ya yi umarni a yi kisasi, duk wanda ya taɓa wani a taɓa shi. Mun gane wannan Rubai'a. Anas, Rubai'a take cewa kunna naghzu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa nasqil qauma, muna shayar da masu yaƙi, wa nakhdimuhum, kun muna musu hidima, wa yaruddul jarha wa nuraddu jarha wal qatla ila al Madina, mu ɗauki waɗanda aka ji ma ciwo da kuma waɗanda aka kashe, mu ɗauke su mu kai su Madina. Kenan ita Rubi'a take cewa sun kasance, wannan ruwaye za mu gan cewa ruwaye Bukhari ce kawai. Mun yi bayani can farko cewa idan ka ga mala yana bambanta ruwaye Bukhari da ta Muslim, wadda Bukhari kaɗai ke da ita, idan hadisin ya zo da jan rubutu, da ke ku photocopy ne ke gar ku ba ku gane, wannan ruwaya ta Muslim, ta Bukhari ce kawai. Mun fahimta? Alaikum salam. Aka ce mi? Na ake binne su? A'a, ba na ake binne su ba. Mun ce ba a musu wanka, ba a musu alkafani, ba a musu sallah. Ba mun ce ba na ake binne su ba. Cewa su dai masu wanda aka kashe yaƙin Uhud na aka binne su. Mun fahimta? Na aka binne su, amma ba mu ce ba a musu wanka, ba a ɗaukar su ba. Amma ba a musu wanka, shahidi wanda ya mutu hilin yaƙi ba a mai wanka, ba a mai sallah. Mun fahimta? Na'am. Wannan Rubai'a take cewa sun kasance suna hita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan ya nuna halaccin cewa idan kuka ta yaƙi ku nemi masu hidima wanda za su riƙa muku hidima, tunda kuna cikin hilin yaƙi, wanda aka kashe, kai yanzu kana ta ƙoƙarin ka shiga mubaraza tare da kafirai, kaga ba ta wanda ya faɗi ba kake.
Mun fahimta? Sai dai in an gama yaƙi ko an tsaya pause, sai a je a riƙa ɗauko wanda ya ji ciwo da kuma wanda, amma in kun samu wanda ke ana cikin yaƙi sai su riƙa miƙo muku ruwa, ana cikin yaƙi sai su riƙa kulawa ga wanda ya ji ciwo, ku riƙa mishi magani, sai kuma wanda an kashe shi ku ɗauko shi ku maida shi gefe. Mun fahimta? Na'am, sai babi na gaba. Babu qatl nisa'i fil harbi, babi magana akan hani kan kashin mata, a kashe mata cikin in aka ta yaƙi. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala wujidat imra'atun maqtula fi ba'd maghazi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An samu wata baiwa Allah an kashe ta cikin wasu gazawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi. Na fanaha Nabi sallallahu alaihi wasallam an qatl nisa'i wa sibyan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani a riƙa, ya haramun ne a riƙa kashe mata da maza, da mata da yara ƙanana. Annabi Umar, Abdullah bin Umar yake cewa an ta yaƙi cikin yaƙin da ake tahiya aka samu wata gata, wata ruwaya cewa wata mata an kashe ta madruha, an yi watsi da ita, an yada ta can, an kashe ta an yada ta. Mun fahimta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta, abin tausayi ne, an shigo za a yaƙan kafirai, kafirai wanda za a yaƙa ku maza ne kuka taho, ku ba ku taho da mata ba, wanda za ku yaƙan, wanda za su haɗuwa a yaƙi wa'ancan, maza ne kawai kuka taho da su, in kuka zo maza kawai za ku yaƙa. Mun gane? Idan mata cikinsu in aka zo garin ana iya iske garin ba maza da yawa, mazan da ke akwai ‘yan kaɗan ne ko kuma wani abu mai kama da haka, su ma mata su ce bar su ɗauki makamai. In sun ɗauko makamai don a yi yaƙi da su, to wannan ya halitta a kashe su in suna cikin masu yaƙi. Allahu alam. Sai babi na gaba, babi ahalin dari yabituna fa yusabul wildani wa zarari. Babi mai magana cewa mutanen da aka zo an gida suna iya in an iske su suna a tambayi ina ne gidan kafirai, ina ne gidan wani, in an iske su wa'annan su ma suna cikin yaƙi, to su ma a yaƙe su. Yana annisa alwalidan, yar ƙanana, wa zararihim, da iyalinsu. An Sa'ab bin Jathama radiyallahu anhu qala marra bi nabi sallallahu alaihi wasallam bil abwa'i. Yake cewa Sa'ab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ne a wurin Abwa. Abwa wuri ne, hili ne da Abwa da Wadda, wuri ne wanda ke tsakanin Makka da Madina. Shi Abwa wuri ne wanda ya kai kilo 200 daga inda yake zuwa Madina, amma kuma daga inda yake zuwa Makka, amma daga Madina kuma kilo 190 ne. Shine Abwa. To Anas, Mus'ab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce shi yana wannan wurin. Wasu ila an ahalid dari, sai aka tambaya game da mutanen da ke wannan gidan. Yubituna minal mushrikina, kenan akwai kafirai ciki suna kwana. Fa yusabu min nisa'ihim, in an tashi yaki za a yaƙan waɗanda ke ciki na matansu, wa zararihim. Kalmar zararihim wasu sun fassara da yara ƙanana, wasu kuma sun fassara su da mata. To in muka ga nan wurin an ce nisa'ihim wa zararihim, kaga in mata ake nufi, kaga ba fa'ida a faɗi nisa kuma. Mun fahimta? Kenan fassarar da ke nuna cewa yara ƙanana ita. In kuma aka nuna cewa yara ƙanana ake nufi, kaga nan wurin babi kuma malam ya ce alwulidani wazarari. Alwulidani kenan yara ƙanana, wazarari kenan kaga nuna cewa yara ƙanana da mata. Amma cikin hadisin nisa'ihim wa zararihim, matansu da yaransu ƙanana. Mun gane? Allahu alam. Qala hum minhum, kenan an tambaye Mus'ab, ya an tambaye shi su wane ne ke cikin wannan wurin, wanda ke kwana cikin wannan wurin, sai ya ce yara ne ƙanana da mata. Sai ya ce ai su ma suna cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa qala hum minhum, su ma suna cikin su. Mun zo za mu yaƙan wannan gari, sai muka iske babu mazan sai matan, kuma mun zo mu yaƙe su, sai mu tambayi 'yan gari da suwa da suwa ke gari yanzu, sai aka ce yara ne ƙanana da mata, sai mu koma mu bar yaƙin, mun riga mun taho. To sai Annabi ke cewa hum minhum, su ma suna cikin su. Wa sami'tuhu yaqul, kuma na ji yana cewa la hima illa lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. La hima illa lillahi wa rasulihi, kalmar hima daga himaya ne, kariya. Mun gane? To nan wurin an aro wannan kalma ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la hima, A lokacin jahiliya kafirai suna, shugaba yana iya diban hili mai girma sai ce wannan wurin kada wanda ya shiga wannan wurin, kada ka gina, kaka noma, wannan na kiwon dabbobin shi ne shi kada, shi shugaba. Mun fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wannan labari, sai yake ce la hima illa lillah, ba wanda ya isa ya kare ya ce wannan wurin ba mai shiga, ba mai kaza, sai in an yi shi ne ta hanyar Allah da manzon shi. Mun gane? Ina abin da shugaba zaye a wancan zamanin suna wannan, shugaba sai ya bi babban gona ko babban daji, sai ce wannan wurin kan wanda ya noma shi, kan wanda ya shuka shi, kan wanda komi, wurin kiwon dabbobin shi ne shi shugaba. To shine Annabi ya hukunci ya ce la hima illa lillahi wa li rasulihi, ba wanda zai keɓe wani wuri ya ce ba mai shiga wannan sai wanda aka yi shi dan Allah da manzon shi. To wani hadisi me alaƙa shi da kitabu sira, kuma me alaƙa shi da bayanin cewa in an tahi yaƙi a yaƙi maza da mata, kamar yadda malai ya kafa hujja, ya kafa babi akan haka? Alaƙar babun da hadisin cewa la hima illa lillahi wa rasuli, in dai ba an ebi wannan wurin ba ne dan a yi aikin Allah, to bai halitta ba a yi a buri a ce wannan shugaba ya ce wannan wurin ba mai shiga shi sai shi kadai, ba mai kiwo wannan wurin sai shi kadai. Mun gane? Wa fi ruwatin qala Ibn Shihab Zuhri, Ibn Shihab Zuhri yake cewa balagana anna nabiy sallallahu alaihi wasallam hana naqiya, yana hama naqiya, wa anna Umar ibn Khattab, shi ma Umar an Khattab hama sharaf wa zabar wa rabaza. Ruwaya ta tabbata Abdullahi ibn wannan Ibn Shihab Zuhri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe wani wuri, yasa ya keɓe ma naƙe shi kadai. To haka shi ma Umar dan Khattab shi ma wannan lokacin yayi haka. Menene kaga wannan hadisin ya ci karo da magana da muka faɗa baya. Eh, la hima illa lillahi wa lirasuli. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, Umar dan Khattab ya aikata, kuma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wasu malaman suka ce na Annabi da shi da Umar dan Khattab dukan su shugabanni ne na wakilai ne na addinin musulunci, sun yi ne saboda babu cin karo da juna. Annabi ya ce in dai ba dan Allah da manzon shi ba, mun fahimta, in dai ba dan Allah da manzon shi ba, la hima illa lillah. Mun fahimta? To nan kuma an rawaito cewa Annabi yayi ya hukuncin haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi shugaban musulunci ne, kuma an ce in dai ba dan Allah ba ne ba da manzon shi, kenan kaga babu cin karo da juna. Mun fahimta? In muka duba kuma nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai aiki ne, can kuma magana ce. A cikin abin nan na muhaddisun, idan magana ta haɗu da aiki, na Annabi ya ce kaza, nan kuma Annabi an gan shi yana aikata kaza, wanda za mu aiki da shi? Eh, magana ake ɗauka. Idan nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi kaza, can kuma sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya aikata da kanshi. To inda aka faɗa, inda yayi magana na ake ɗauka, saboda la yantiqu anil hawa, wahayi ne aka mishi, shi yasa ya faɗa. Nan kuma aiki, dan adam bashar ne, kul inna ma ana bashar. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan adam ne irin kowa, ya iya kuskure ya aikata. Mun fahimta? To wannan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rufe da addu'a, saboda hadisin da ke gaba yana da dogon bayani. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka mu iko akan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.